أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan marece na Asabar 10 ga watan 5, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, wanda ya daidai da 1 ga watan 11 miladiya shekara ta 2025. ‘Yan uwa, kamar dai da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafi mai albarka na Nailul Autar min Asrari Muntakal Akhbar na al'allama Muhammad bin Ali Ash-Shawkani As-San'ani, wanda sharhi ne na littafin nan Muntakal Akhbar na kakan Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah Al-Majd Abul Barakat a Abdussalam Ibn Taymiyyah. Muna cikin babubuka waɗanda suke magana game da tsarki. A yayin da karatunmu da ya gabata mun shiga babi na 7, wanda ke magana ashe ya kamata mutum idan zai biyan buƙata ya je ya nemi wuri da ya dace, wurin nan ba wuri mai santsi ba, ba kuma wurin da yake da yana da hatsari ga rayuwar shi, saboda ƙila ƙwarin da suke cikin a kogo ko dutse da zai iya musu fitsari su fito su cutar da shi. Shi kuma santsi domin kada najasa ta dawo ga jikin shi ta ɓata mashi jiki da tufafin shi. Mun ji hadisin Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari inda ya ba mu labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Annabi ya karkata gefen wani bango, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙurari, ana yake gaya masa habban shi cewa duk wanda zai biya buƙata ya nemi wuri da ya dace ya biya buƙata. Mun ji maganganu da sharhi na wannan hadisi. Kuma bayan wannan hadisi sai muka karanta hadisin a Qatada, wanda shi ma muka ji hani ne ga mutum ya yi fitsari a cikin duwatsu saboda wuraren zaman aljannu ne. Muka ji cikin bayani malai kawo muna wuraren zama aljannu da kuma dabbobi ko ƙwarin da suke cikin duwatsun yana yiwa su fito, maciji da duk wani abu mai iya cutatar da mutum. To yau za mu tashi hadisi na 3 ƙarƙashin wannan babi, wanda shine hadisin Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara mashi yadda. A'udhu billahi samii'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اتقوا اللائنين. قالوا: وما اللائنان يا رسول الله؟ قال: الذي يتخلى في طريق الناس أو في ظلهم. رواه أحمد ومسلم وأبو داود. Wannan hadisi wanda Sayyidina Abu Hurairah Allah ya ƙara mashi yarda, sahabin nan wanda fi kowane sahabi hadisi Daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shugaban ahalus suffa, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nisanci Allah inaini, wurin la'anta guda biyu. Allah inain, a wuraren la'anta guda biyu. Ƙalu, sai sahabai suka ce, ya Rasulallah, wa man la'inan, ina ne wurin la'anta guda biyu? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine mutum ya zagaya ya faku, waton ya je ya biya buƙatar shi, shine fakuwa a nan, kamar da a ce mutum ya zagaya fi tsariƙin nas, kun ji na ɗaya, a hanyar mutane, mutum ya zo ya samu hanyar mutane ya yi bayan gari, au fi zillihim, ko a inuwarsu. Kuma duk wanda ya zo hanya, mutum ya zo zai biya ga najasa, sai ya la'anci ce wannan ne ya zo ya yi najasa a nan, ya yi zagi, ya yi la'ana. To kaga ashe duk abin da zai jawo ma mutum zagi da la'ana, mutum bai kamata ya yi shi ba. Haka inuwa, inuwa mutane, wajen da mutane ke zama ne su huta, wasu ma su yi ƙailula, wasu su yi hira, ka zo ka ɓata musu wannan wurin, kaga idan suka la'ance ka, kai ka ja la'anta ɗin. To wannan dai hadisi, hadisi ne gangare, hadisi ne ingantacce, wanda Imam Ahmad shi ma ya kawo shi a cikin Musnad nashi a cikin juz'i na 2, hadisi mai lamba ta 372. Imam Muslim shi ma ya kawo shi a cikin suna sahih nashi a hadisi mai lamba ta 269 da 226. Imam Abu Dawud shi ma ya kawo shi a cikin sunan nashi a hadisi mai lamba 25 a juz'i na 1 na littafin shi. Kamar da muka ce, hadisi ne ingantacce. Don haka idan hadisi ya inganta, ba abin da ya rage sai aiki da shi. Mun ji wannan hadisi, hanin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam game da mutum ya zo wajen da ana iya la'antar shi. Wannan sai ya bayu ga ba wajen ma biyan buƙata ba, duk abin da zai ja maka zagi da la'anta ya kamata ka guje shi. Kai ba zagi da la'anta ba, ko zargi. Kada ka ce ni ba ruwana, duk wanda zai zarge ni ya daɗe bai zarge ni ba. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ka imani, ya fi ka sanin dacewa, ya fi ka sanin cewa zagi bai wani abu idan dai mutum yana akan gaskiya. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yana gudun zargi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana itikafi, sai ɗaya daga cikin matan shi suka zo suka ziyarce shi. Ya ɗan fita ya raka ta domin ya dawo masallaci. Sai wasu daga cikin sahabbai guda biyu suna wucewa, sai suka fahimci Annabi ne tare da matar shi. Suna ganin haka, dan kada su inconvenience ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka yi sauri domin su wuce. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala rislikuma, ku tsaya, ku tsaya, ku zo. Wannan wace ce matata? Sai suka ce, ya Rasulullah, subhanallah, ai bai ma yiwa mai zargin ka ya Rasulullah. Annabi ya ce, na tabbatar da haka, amma ku sani shaiɗan yana yawo a cikin jikin ɗan adam kamar da jini ke yawo. Wannan shi ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun ga tashin farko ya taimaka musu domin kada su yi zargi. Sannan wani lokaci jama'a, baka zargin abu sai wani abu ya zo ya haɗu da wannan, ka haɗa 2 plus 2, sai ka ce okay, sai ka haɗa. Dan shi ne yana cikin ayyukan da masu ɗaukar 'yan security suke cewa ba wani labari da ya zama yohintacce wanda ba amfani da shi. A ce ai wannan bayanin, wannan labarin bai da wani amfani. Ko labarin banza za ka iya aje shi domin zuwa gaba za ka haɗa ɗaya da ɗaya ya baka wata ma'ana. Kun gane? To jama'a, almuhim, duk abin da zai sa wani ya zarge ka, to ka guje shi. Na farko dai shi ka taimaka mashi, kai ma baka son ɗan uwanka ya faɗa cikin ɓanna in ya zarge ka. Kada ka ba mutum dama ka sauƙaƙa ma mutum hanyar da mutum zai faɗa cikin ɓanna, to kada ka yi wannan. Haka ne? Sannan kai ma ka shiga cikin natsuwa lokacin da ba wanda zai zarge ka. Zargi ba a son shi. To don haka jama'a, haka ma zagi, duk abin da zai ja maka zagi ka guje shi.
Zagin nan in kai ma baka jin ciwo, ƙila kana da ɗa, kana da mata, kana da suruki, kana da ‘yan uwa, wannan la'anta da zagi da zaka ja musu duka cutatarwa ne gare su. Dan shi ne a karamakumullah abin da ya faru kwanan nan na wani bawan Allah da aka ce ya je hotel ya mutu, ba abu mai kyau ba ne, bai dace ba da wannan 'yan social media ana ta watsawa. Shi dai tashi ta ƙare, ta rage gare ka, ko dai ka roƙan mashi gafara ko kuma ka yi shiru ɗinka. Amma su waɗanda suke raye, 'ya'yan wannan bawan Allah, tunda ya haihu, matar bawan wannan Allah, bawan Allah nan, 'yan uwan shi, da wannan watsawar da kake yi kana cutatar da su, ina amfani ka cutatar da ɗan uwanka? Lalle wannan abin abin baƙin ciki ne, kuma at the same time abin tausayi ne. Dan duk wanda ya mutu a cikin wannan yanayi, wallahi dole ka tausaya mashi in dai kana da tausayi. Fatar Allah ya muna kyakkyawan ƙarshe, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Don haka idan wani ya faɗa cikin wani fasadi, ba abin celebrating ne ba a yi ta faɗa. Kafi ƙarfin wannan? Kai da Allah rufa maka asiri, wani abu kai wanda Allah rufa maka asiri. Don haka jama'a masu social media da koyo shi son aka a watsa abin mugun abu, kullum ƙoƙari aka yi wani jikin shi na rawa yana ɓari shi watsa, bai kamata ba. 'Yan sanda, sai kaga ɗan sanda ya je ya yi bincike, shi ne DSP wane ya abin nan, ka faɗi mu ba mu tilasta ka ba. Ƙarya ne, kun tilasta shi. A mutum kawai zai faɗi wannan abin babu kawai ku ce shi faɗi gaskiya, kun tilasta shi. To in ma dai kun tilasta shi komi wani level of tilastawa, to bai kamata bayan kun ɗauki report ba ku zo ku sa shi social media. Ni dai ban ga doka ba wadda ta ce in an zo an binciki mutum a fallasa shi, amma dai ga lauyoyi na manyan lauyoyi gabana. Da a ce mun san 'yancinmu ko muna bin 'yancinmu, 'yan uwan wannan da aka fallasa ya kamata su kai shi ƙara, ya ci mutuncinsu. Shin bayan kayi investigation, kayi interrogating na mai laifi, ina ya kamata ka kai shi? Kotu. Ai ko kotu in fallasawa ce, kuma ko fallasawa akwai shari'ar da ma a kotu ina gani ana yin ta out of abin nan ko out of a cikin chamber, a kawo wani dattijo a ce ya yi lalata da yarinya. Kun ga ita wannan an ɓata sunanta. Sannan shi wannan bawan Allah ɗan wajen shekara 70, haba. Don haka ya kamata a jama 'yan sanda kunne wannan kusakuran da suke da shirmen da suke yi, wai don son su nuna sun yi aiki. Wannan aiki ne ma ka yi? To na asiri ne kawai mutane, kuma ba abu ba ne wanda ya kamata mutane a kama nunawa. Jama'a, ya kamata ko ina mu san aikinmu, mu san mutunci, shi mutunci da daraja ta ɗan adam. Wallahi so da yawa zaka ga mutane yanzu ka duba wa'annan masu tallace-tallacen kayan maganin gargajiya ɗin nan, yanzu kafin yanzu sai da ni ji su wannan kasuwar suna ta batsa, su shigo unguwa, su shigo abin da suna ta batsa. In kana tare da ƙananan yara abin kunya. Ya kamata a hana su ko da ƙarfin tuwo. Wata rana a life kan a unguwarmu da suka zo, na aika musu ne mobilizing ɗin mutane, ni ce a gaya musu su tashi su bar wannan, in ba su yi haka ba a zane su, saboda ɓata tarbiyya ne. Kuma wai abin ban mamaki, abin ban haushi, wai kamar Bahaushe shi ya fi kowa son wannan maganin abin nan, kamar Bahaushe bai da wata al'ada daga aure sai magani, maganin. Haba, Allah ya sauka. Coming back to karatunmu, ike duk karatu ne. Mala ya ce, to mu je sharhi ko? Wa fi lafzi Muslim: ittaqu alla'anaini. Qalu wa man la'anan? Al hadith. Qala al Khatabi: المراد باللائنين الأمران الجالبان للعن الحاملان الناس عليه والداعيان إليه، وذلك أن من فعلهما لعن وشتم يعني عادة الناس لعنه، فلما صار سببا أسند اللعن إليهما على طريق المجاز العقلي. قال: وقد يكون اللائن بمعنى الملعون، أي الملعون فاعلهما، فهو كذلك من المجاز العقلي. Mala ya ce Imam Muslim ga lafazin Muslim cewa an kai alla'anan, kun ga ala sigatil mubalaga, abubuwan da suke sa ala'ance ka, lalle tabbas wanda ya yi wannan sai Allah an ce shi. Ga riwayat a Muslim, wa malla'anan, kun gani nan muftada da khabar ko suka ce meye, sai kawo cikon hadisi kamar da sauran hadisin riwayat take ta Imam Ahmad da ta Abu Dawud. Kun ga bambancin riwayat Muslim da ta Abu Dawud da Ahmad min janib shine nan ta Imam Muslim Allah a nan da sigatul mubalaga. Kun gane ko? Shine kawai saboda amana ilmiya ta malamai, komi sai sun kwalelece shi. Allahu akbar. Imam al-Khattabi yake cewa a cikin Ma'alamus Sunan, yake ce abin da ake da la'anan ɗin nan abubuwa biyu da suke saka su sa suke jawo la'ana, wanda suke ɗaukan mutane su la'anci wanda ke yin wannan ɗabi'a. Don haka sai a la'anci mutum, a shammace shi, kun gane, a zage shi kenan. Wannan ita ce al'ada, kuma al'adar mutane mu'tabara ce. Kun gane ko jama'a? To da ya kasance wannan aikin da mutum ya yi shine dalilin da ya sa aka la'ance shi, sai aka jingina la'ana ga wannan aikin akan majazul aqali wajen balaga. Abinda ake cewa majazul aqali wajen balaga yana kama da me? Ina malamin balaga? Kamar i'ara. Majaz shine kalmar da ba ita ake nufi ba, wadda ya tabadar ilaihi zihin, kun gane ko? Ba ita ake nufi ba, amma akan majazi sai a kauce mata wadda ga ƙa'ida ga abin da ake nufi. To in aka ce majazul aqali, wannan kenan. To kun ga ya an ya zama majazul aqali? Ai su wannan wuraren ba su ke la'anta ba. Ma'ana almal'un, dalilin da yasa su suka jawo aka la'ance ka, sai aka jingina wannan aikin gare su. Kun gane ko jama'a ko? Kamar yanzu a cikin Alkur'ani za ka ta ganin wannan majazul aqali. Kun gane ko? Duk da cewa akwai malamai da suka tafi akan cewa babu majaz cikin Alkur'ani. Kun gane, wannan issue ne wajen malaman balaga. Kun gane ko? Ehen. Wake ya kawo muna almajaz misali a cikin aya? Misali na majazi. Inda Allah ke ji ahlul qura, qura, mun gane ko? Akwai majazi da yawa ga sunan cikin Alqur'ani. Kun gane ko? Duk da cewa manya-manyan malamai irin su sahibu Adwa'ul Bayan, kun gane ko, Sheikh Muhammad al-Mukhtar Shinqiti ya tafi akan cewa a'a, ba a kira ne majaz, kawai ne isti'imali ne. Kun gane ko? Was'alil qarya. Kun ganin da an ka ce ka tambayi alƙarya, mutanen alƙarya, sawa'an ƙauye ko kuma binni, duka yana ɗoka. To nan ƙarya ɗin zaka tambaya? A'a, ahalul ƙaryati shine ne dama misalin nake son kawo. Jazakallahu khair. To don haka almuhim dai wannan mustalahat ne wajen malaman balaga. To mu tafi. To malam zai zo da fassara kalmu, ya ce wa qawluhu allazi yatakhalla fi tariqin nasi ala hasbi mudafin wa taqdiruhu takhalla allazi yatakhalla. An shafe kalmar takhalla, shine wanda yake yin ba gayati, kun gane ko, ya je ya faku, sai aka shafe wannan. Don haka ga wajen haka yau wajen balaga, idan wata kalma as-siyaqu yadullu abin nan gare ta, ba sai an ambace ta ba. Shine malam ke faɗa. Qauluhu can da ya ce Aw fi dhillihim, al-murad bi-dhilli huna ala ma qalahu al-Khattabi wa ghayruhu mustadhallu an-nas alladhi yattakhidhunahu maqilan wa manzilan yanzilunahu wa yaq'uduna fihi, وليس كل الظل يحرم قضاء الحاجة فيه، فقد قضى النبي صلى الله عليه وسلم حاجته في حائش النخل كما سلف، وله ظل بلا شك. Yace nan da aka ce ko inuwarsu, kamar da Imam al-Khattabi har yau ya faɗa cikin Ma'alamin Sunan da wani shi cikin malamai, shine wajen da mutane suke ɗan kuma su samu inuwa, wanda suke rikan shi kila ma su yi ƙailula, su sauka, kun gane ku, su zauna a yi hira. Sai dai nan ba kowace inuwa ba, akwai inuwar da ba ta da amfani, kila ba wajen zaman mutane ba ne, kila cikin daji ne, kun gane ko? To kaga ana cikin rana, mutum ya zo yana son ya biya buƙata, ya ga wata inuwa wadda ita ba wajen zaman mutane ba ne, kun gane, ba laifi shi wannan. Dalili illar da ta sa aka hana, saboda kada ya cutar da mutane, inuwan mutane. Amma in ba inuwan mutane ba ne, ba wajen zaman mutane ba ne, babu komi. Ya ce ya kawo mana misalin hadisin da muka karanta baya, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ya biya buƙata ce a cikin wajen yayi abin nan na ganyayyaki na dabino, kuma tabbas la shak ai inda ƙarƙashin inuwar dabino ce akwai inuwa, to sai dai ba wajen zama ba ne, kun gane? Don haka la ba'as. Don haka wannan shi zai nuna muna cewa ashe cutatar da mutane, duk abin da mutum zai yi, kada mu zama anani, kada mutum ya zama selfish. Mutane da yawa wani lokaci ba su kula da hali na mutane, za su inconvenience ɗin mutane. Shi dai kawai in dai shi ya wuce ya zama abin nan, to duk wanda zai wahala, duk wanda zai shiga cikin matsala, shi ya sani. Yanzu inda kake ganin irin wannan da yawa, za ka ga mutum idan motar mutum ta lalace akan titi, akwai fa yadda zai iya yi kila gurgura ta ta kauce kan titi, ko ya samu wasu su taimaka mai a tura ta a jaye ta kan titi. Musamman a manyan birane da in mota ta tsaya minti 2 yanzu za ta haɗa gosulo. Amma saboda shi dai ya shiga cikin matsala, don haka duk wanda zai shiga matsala babu ruwan shi. In ka zo ka abin nan ya zage ka ko to ai wannan son kai ne, ananiya ce, wanda da yawa wannan ananiya din ita ta kai mu halin da muke ciki a wannan ƙasar. Ananiya, son kai, in dai kai ka rasa, kowa ya rasa, in ka samu, duk wanda ya rasa, shikenan. Ananiya ita ta kawo corruption, mutum ya sace billions na abin da ko shi kan shi har ya mutu ba ya cinye su. Don haka 'yan asibitoci ne, kuɗaɗen da za a sai ma mutane magani, duk wanda zai mutu ya daɗe bai mutu ba. 'Yan hanya ce na a gyara hanya, abin duk wanda zai zo ya yi hatsari a kan hanya, in ba a gyara hanya ba, kuɗin abin nan hanya ya sace. Wannan son kai ne. Da mutane suna cire son kai, dan shi ne hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Yana cikin hadisan da Imamul Baihaqi ya yi littafin shi Shu'abul Iman akan wannan. To don haka ashe jama'a ya kamata a koda yaushe mutum ya riƙa duba abin da zai je ya dawo, ba wai kanka ba kawai. Shin zan iya sa mutane cikin matsala ko ba zan iya sa mutane cikin matsala ba? Kwata ce ta gidanka, kaka ce in dai kwata ta fito gidanka duk wanda zai biya wari ya dame shi akan hanya baka damu ba. Haba, bai kamata ba. To ya kamata mutane morally, ko da abu ba wajibi ba ne, morally ya zama suna da wannan tunani na insaniya. Saboda in ni na yi abin da ya dace nike gani ya kamata, kai kuma kai, kai kuma kai, sai ya zama rayuwar bata tashi daidai ba. Amma let's kowa ya yi ya kiyaye hakkin wani, kamar da masu doka suke cewa inda hakkin ka ya tsaya nan na wani ke farawa. In kana ganin kana da freedom na ka faɗi duk abin albarkacin bakinka, ka zagi duk wanda ka ga dama, to shi kuma zagi ko ka nan da zaka zagi wani ka cutatar da wani, shi kuma baka shiga cikin hakkin shi ba. Mun gane ko jama'a ko? Wannan kenan. Mala ya ce to babu shakka lalle akwai inuwa, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya biya buƙata shi a cikin wani inuwa, Sai ya nuna illa abin da ake nufi cutatar da mutane, amma in babu cutatar da mutane babu matsala. Mun fahimci wannan? To dai a taƙaice, in nutshell, a taƙaice, wal hadithu yadullu ala tahrim at-takhalli fi tariqin nasi wa dhillihim lima fihi min adhiyati al-muslimina bitanjisi man ya ko bitanjisi man yamuru bihi wa natihi wastiqdharihi. Yace wannan hadisi abin da yake nunawa shine haramci game da yin bayan gari a hanyar mutane da inuwarsu, saboda wannan yana haifar da cutatar da musulmi na najasantar da wanda yake wucewa, ƙila mutum ya je ya taka najasa. Kun gane ko? Ko ya ji wari ko ƙazanta. Kun ga duk wannan abin nan cutatarwa ce. Kun gane ko? Bai kamata ka cutatar da ɗan uwanka ba. Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Duk wani abu na cutatarwa kai ƙoƙari kada ka cutatar da ɗan uwanka da shi. To wannan kenan game da hadisin Sayyidina Abu Huraira. Mu je hadisi na gaba. Wa an Abi Sa'id al-Himri an Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا الملاعن الثلاث، البراذ في الموارد وقارئة الطريق والظل. رواه أبو داود وابن ماجه وقال هو مرسل حديث حسن بشواهده. Wannan hadisin wanda Abu Sa'id al-Himri ba Abu Sa'id al-Khudri ba ya ruwaito daga Mu'az dan Jabal, Allah ya ƙara mashi yarda, shi wannan tabi'i ne shi Abu Sa'id al-Himri, daga malamin nan daga cikin sahabbai Mu'az ibn Jabal, Allah ya ƙara mashi yarda. Kuma wannan hadisi hadisi ne kamar da Ibn Majah ya ce mursal ne. Mursal yana cikin anwa'u dha'if, sai dai idan ya samu shawahid da mutaba'at. Kun gane ko jama'a? Mursal shine wanda aka hadisin da ba ambaci wanda sahabin da yake da sila wanda ya rawaito shi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Duk da cewa to wani zai ce ai ga Mu'adh ibn Jabal ne, cewa suka yi ai shi Abu Sa'id al-Himri bai haɗu da Mu'adh ibn Jabal ba. To don haka yana cikin anwa'u dhaif, amma dai hadisin nan yana da martabatul hasan, martaba ta biyu, saboda yana da shawahid waɗanda suke tabbatar da wannan. Kun gane ko? Wasu hadisai masu wannan ma'ana. To me yake cewa? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku guji, ku nisanci wurare uku na la'ana. Na ɗaya, yin bayan gari a wurin gudanar ruwa. Ruwa yana gudana, mutum ya zo ya yi bayan gari. Wa ƙari'atit tariq, da tsakiyar hanya. An ce an kira ta ƙari'atit tariq saboda mutane qara'una bin alihim, suna duka ƙasa da ƙafafunsu wajen da mutane ke wucewa. Mutum ya zo tsakiyar hanya inda mutane ke abin nan ke wucewa ya yi bayan gari. Kuma kaga wannan mutum ya bayan gari akan hanya, musamman irin da kai ko yanzu a birane inda babu wuta, mutum sai ya zo ya nasa ƙafar shi wurin najasa, kaga ka cutatar da shi. Wa dhilli, da inuwa. Duka waɗannan wurare ne na la'anta, kamar da muka ji can baya, wurare ne ga al'ada idan mutum ya cutatar da ‘yan uwan shi za su la'ance shi, shi su ma mala'iku za su la'anci mutum, saboda mala'iku suna cutuwa daga abin da ɗan adam yake cutuwa da shi. Kun gane ko jama'a ko? Ta. To mala ya ce alhadisu akhrajahu aidan al-Hakim wa sahahahu aidan Ibn Sakan. Qala al-Hafiz wa fihi nazar لأن أبا سعيد لم يسمع من معاذ ولا يعرف بغير هذا الإسناد. قاله ابن قطان. Yace wannan hadisi al-Hakim, Imam Hakim malamin Imam al-Baihaqi ya inganta ya fitar da shi kuma ya inganta shi a cikin Mustadrak nashi. Ibn Sakan shi ma ya inganta shi. Mun gane ko shi ma wannan hadisi.
Kamar da Imam Al-Hafiz ya faɗa cikin Talkhisul Habir. Al-Hafiz yake cewa sai dai akwai magana, akwai abin dubawa, saboda Abu Sa'id al-Himri ɗin nan, Himyari ɗin nan, bai haɗu da Mu'adh ibn Jabal ba. To kaga in bai haɗu da shi ba, ta yaya ya samu hadisin shi? Kai bal ma Abu Sa'id al-Himri ba a san shi ba sai da wannan hadisi, don haka majhul ne, kamar da Ibn al-Qattan ya faɗa. Kun gane? Don haka dai a taƙaice hadisi mursal ne. To amma duk da haka mala ya ce wa fil babi an Ibn Abbas nahawu, a wannan babi na magana abubuwa uku na la'anta, na hana yin abin nan bayan gari wajen la'anta, ya ce akwai hadisin Abdullahi ibn Abbas da wani shi, kamar da muka karanta hadisin Sayyidina Abu Huraira, haka ne, wanda shi kuma Imam Ahmad ya rawaito shi, duk da cewa kowa fihi abin nan da'af li ajali Ibn Lahi'a, saboda Ibn Lahi'a ɗin nan in sha magana akan shi da'ifi ne. Wa rawi an Ibn Abbas mubham, shi kuma shi ma rawin da ya rawaito daga Ibn Abbas shi ma mubhami ne, ba a san shi ba. Wa an Sa'id ibn Abi Sa'ad ibn Abi Waqqas fi Ilal ad-Daraqutni, har ga an rawaito ga akwai ruwaya daga Sa'ad ibn Abi Waqqas kamar da Imam Daraqutni ya kawo a cikin littafin shi al-Ilal, wanda aka san da Ilal ad-Daraqutni. Wa an Abi Huraira rawahu Muslim fi sahihi. Ta kun gane? To yanzu da hadisin da Abu Sa'id al-Himyari ya rawaito daga Mu'adh ibn Jabal, da wanda aka rawaito daga Abdullah ibn Abbas, da wanda aka rawaito daga Sa'ad ibn Abi Waqqas, dukkan su suna da rauni. To amma ga wani shahid wanda hadisin Sayyidina Abu Huraira ne, wanda Imamu Muslim ya kawo shi a cikin sahih nashi. Muna ji ko? Hadisi mai lamba ta 226 da mai lamba ta 269, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa bi lafzi ittaqul la'inani la'inaini, qalu man la'inani ya rasulullah? Kun ga hadisin da muka karanta, qala allazi yatakhalla fi tariqin nasi aw fi dhillihim. Kun ga wannan ruwaya ta Imamu Muslim shine allazi yatakhalla fi tariqin nasi, kun gane, aw zillihim ga sauran ruwayoyi, amma ga ruwayar Muslim aw fi dhillihim, an karara fi. Mun fahimci wannan. Wa fi riwayat Ibn Hibban wa afniyatihim, wa fi riwayat Jarud ibn Jarud aw majalisihim. Kun gane an kace ko ga farfajiyarsu, duka wurare ne wanda ake mutum ka zo farfajiya inda mutane suke zama su hira ko suke abin nan wasannin su da rahaɗin su, mutum ya zo ya najasa. Ga ruwaya Ibn Jarud wuraren zaman su. Kun ga duk, kun gane? Wa fi lafzi lil Hakim man salla sakhimatahu ala tariqin amira min tariqil muslimina fa alaihi la'natullahi wal malaikati wan nas ajma'in. Subhanallah. Duk da cewa isnadin shi za'if ne, cewa duk wanda ya zubar da najasa shi shine sakhima a hanya rayayya, hanya da mutane suke bi daga hanyar mutane musulmi, to la'ana Allah ta tabbata gare shi da mala'iku da sauran mutane baki ɗaya. Kaga ko duk abin da aka tabbatar da la'ana akan shi kabira ce min kaba'ir zunub ne. Ibn Hajar yake cewa qala al-Hafiz Ibn Hajar wa fi Ibn Majah an Jabir bi isnadin hasanin marfu'an iyyakum wat ta'ris ala jawad at-tariqi fa innaha ma'awal hayyati was-sibai wa qada'il hajati 'alayha fa innaha al-mala'in. Kun ga wata riwaya wadda wannan dukkan ruwayoyi ne ya nuna maka dai cewa duk da cewa akwai ruwayan da za'ifai ne, amma mun samu ruwaya ta Muslim ga hadisin Abu Huraira wadda ta inganta. To wannan zai nuna maka wannan sananne ne na wannan hani akan wannan wurare uku na la'anta. Kun gani? Aka ce ku da mutum ya biya buƙata ce a tsakiyar hanya inda hanya rayayya take. Kun gani? Godabe. Kun gani? Haka wajen abin nan me da suna matattarar abin nan hayyat, macizai, da wuraren da dabbobi, wannan namun daji, da biyan buƙata. Kun gane ko? Da biyan buƙata A wannan wurare saboda wajen la'anta ne. To kun ga dai duka wannan ruwayoyi ne daban-daban, malam dan shi tabbatar muna hadisin nan dai sananne ne. Wa an Ibn Umar an naha an yusalla ala qari'ati at-tariq. Hadisin Abdullahi Ibn Umar, an yi hani ga mutum ya yi sallah akan tsakiyar hanya. Ba a sallah akan tsakiyar hanya, ko babu komi kaga ka cutatar da mutane, saboda duk wanda zai zo yayi yana son ya wuce. Kaga wannan duk yana cikin abubuwan da mutane ya kamata su kula. Wani sai kaga wai idan shi zai yi wani abu na addini bai kula da rayuwar mutane, son ya kai maka ka yi magana sai ya ce ai kai baka son addini. Sai kaga mutum ya zo an shigo mota ko motar kasuwa ko mi, ya samu ku Ƙur'ani. Malam, kai ka son ka saurari Ƙur'ani, wani kan shi ke ciwo. Wani kai da kake son ka saurari Ƙur'ani nan, ƙila ya yi awa 10 yana karatun Ƙur'anin nan, bai zo ya wahal da mutane ba. Wani bacci yake son yi, yanzu kai dan kana son ka saurari Ƙur'ani, shi wanda zai yi bacci sai ka cutatar da shi. Kun gani? Duk wannan ya kamata ko cikin a zo cikin wajen kila kwana mutane, sai ga mutum ya zo yana ta samu mutane karatu. In kai magana ce baka son addini, kai ne dai baka fahimci addini ba. Ya hika dama, don babu wani al'asul shi ya huta ba ya saurari karatu ba. Kuma in ma karatu zaka saurara kai na Qur'ani ko mi, sai ka saurara daidai kunnen ka, sai ka samu me ake cewa earpiece, ka yi ta saurari in baka iya ma bacci sai da earpiece. Amma don kai kana son kai convenience ɗin kanka, bai kamata kai on convenience ɗin na ba. Duk wannan abubuwa ya kamata mutane su kula da su, amma sai ga mutum bai kula. Haka mota an ka shiga, sai ga mutum ya sa sauti ya mi da abin nan, babu ruwan shi da hakkin mutane. Kuma wasu suna son su nuna sun waye, amma a cikin wayewar da suke son su nuna ƙauyanci ne suke. Dan duka cutar da abin nan, ai wayewa shine ka yi abin da ya zama yardadde kusan ga majority na mutane. To yanzu ka zo ka cutar da mutane don so call kai kana son ka nuna ka waye, ƙauyanci ne. Kun gani? Duka wannan ana magana dai shine ce nan akan mutum ya yi sallah. Kaga in kai sallah mutum yana son ya wuce, kuma in ya wuce ya samu zunubi. Ka gani? Amma ko kai idan kai sallah, kamar da muka gani malamai suka faɗa, kamar nan ma cikin risala ne ko cikin Izziya, cewa duk wanda ya zo ya yi sallah gaban inda mutane, inda babu wajen da za su karkace, shi ma yana da wannan zunubi ɗin. Aw ya dirba alaiha alkhala, mun gane ko mutum ya yayi bayan gari, aw yubala fiha, ko mutum yayi fitsari a tsakiyar hanya. To ko dai wannan hadisi akwai ga isnadi ne, wa fi isnadi Ibn Lahi'a, wa qala Daraqutni raf'u ghayr thabit. Imam Daraqutni, malamin nan sananne masanin ilal na hadisi, ya ce wannan hadisi bai tabbata ba a matsayin shi marfu'i zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai dai mauqufi ne da Abdullahi Ibn Umar. Mun gane? Wa qala fi taqribi inna Aba Sa'id al-Himyari shamiyyun majhul. Cikin Taqribut Tahzib yake cewa wannan da ya rawaito hadisin daga Mu'adh ibn Jabal mutumin Sham ne, ba a san shi ba. Warawa Abdurrazzaq fil Musannaf kenan عن ابن جريج عن الشعبي مرسلا أنه صلى الله عليه وسلم قال: اتقوا الملائنة وأعدوا النبل. ورواه أبو عبيد من وجه آخر عن الشعبي عمن سمع النبي صلى الله عليه وسلم. قال ابن حجر: وإسناده ضعيف. ورواه ابن أبي هاتم في الإلل من حديث سراقة مرفوعا، وصححه أبوه وقفه. Yace to wannan duka ruwayoyi ne, har ya kawo muna wani ƙari na hadisi, wata ruwaya cewa ku nisanci wuraren la'anta guda uku, sannan ku yi tattali in za kuna wajen biyan buƙata, ku yi tattalin duwatsu, su ne ake ce ma annubal, duwatsu, ‘yan ƙananan duwatsu na karce najasa. Kun gane? To Abu Ubaid ya rito shi ta wata huska daga Sha'abi, daga wanda ya ji wannan daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ibn Hajar ya ce isnadin shi yana da rauni. Ibn Abi Hatim ya ambaci wannan a cikin ilal nashi daga hadisin Suraqa, amma marfu'i. To amma dai duk da haka ya Cewa wannan zama wannan hadisi mauqufi ya fi kama da zaman shi mauqufi. To wan nubal ɗin nan bidan min nuni wa fatahiya al ahjar sigar allati yustanja biha, su ne duwatsun da ake tsarki da su. Kaga ashe kenan idan mutum zai biya buƙatar shi, ana son tun tashin farko kada shi bari sai bayan gari ko fitsari ya dame shi, ya matse shi, wanda in ya matse shi bai samun damar waɗannan ladubbar da ake son mutum ya bi na wajen zaɓen wurin da mutum zai biya buƙata da ƙila abin da zai yin tsarki bayan ya biyan buƙata. In mutum ya kai ga wata matsuwa, ƙoƙarin da ya kai kawai ya fitar da najasa ɗin. Kun gani? Ashe kenan idan mutum yana wajen biyan buƙata, duk abin da yake buƙata da shi, in ruwa ne, in dutse ne, in tishu ne, ya yi tattalin shi domin ya zama idan ya biya buƙatar shi bai dawo kuma ya zama stranded wajen biyan buƙatar. Kun gane? Wal hadisu yadullu ala al-man'i min qada'il hajati fil mawaridi wadh-dhilli wa qari'ati at-tariqi lima fi dhalika min al-adhiya lil muslimina. Wannan dai malai ce a taƙaice dai duk wannan hadisan in nutshell, a taƙaice abin da suke karanta suwa suke nuni, hanin mai biyan buƙata ya biya buƙatar shi wajen magudanar ruwa, kun gani, da inuwa da tsakiyar hanya, saboda abin da ya tattaru na wannan name na cutatar da musulmi. Can da an ka ambaci walce wal burazu qad sabaqa dabtuhu fi babil ibad wal istitar. A can baya cikin babubukan da muka yi an yi magana abin da ake nufi da alburaz, yadda ake faɗar shi ma na cewa alburaz da albiraz duka yayi magana, ya ce don haka ba sai ya sake maimaitawa ba. Wal muradu bil mawaridi, nan da ya ambata cikin hadisi ya ce mawaridi, me yake nufi da shi? Yace almajari wa turuq ila alma'i wa wahiduha mawrid, ya ce shine magudanar ruwa da hanyar da za ta kai zuwa ga ruwa, mutum ya zo ya yi najasa a wurin. Kun gani? Mawrid shine singular, shine mufrad. Mawarid shine abin nan jam'i na mawrid. Wal muradu bi qari'ati tariq, abin da ake nihi da tsakiyar hanya, a alahu saman hanya. Summiya bi zalika anna al marina alaihi yaqra'unahu bi alin, saboda mutane suna taka wuri shine aka cewa yaqra'u abin nan tsakiyar hanya shine qari'atu tariq. Mun gane ko? Suna kwankwasa hanya da kafafunsu, wato suna tafiya, wa arjulihim da takalminsu, da wa arjulihim da kafafunansu. Qalahu Ibn Rislan, malamin nan na hadisi Ibn Rislan ya ambaci wannan. Wal muradu bizilli, can da an ka ambaci inuwa wadda aka hana mutum yayi biyan buƙata, al mawdi'u alladhi yastazallu bihi an-nasu wa yattakhidunahu maqilan wa yanzilunahu la kullu dhilli, kamar da ya ambata can. Don haka wurin da mutane suka inuwar da suke amfani da ita wajen zaman su su tattauna, ko kila har mutum ya yi baccin rana, kun gane ko? Ba kowace inuwa ba, inuwar da ba ta da wannan inuwa da take cikin daji, inuwar da mutane ba su zaunawa, to ba laifi idan mutum ya zama bai kan hanya ya biya buƙatar shi a cikin wannan. To wannan kenan a taƙaice game da wannan hadisan. Har yanzu akwai hadisi ɗaya kuma lokaci na ganin yayi ko? Ehen. To ina ganin sai mu yi haƙuri mu dakata a nan har zuwa karatu na gaba in Allah ya ja kwanan mu da iko. A taƙaice dai mun je karanta suwa mu duba addinin musulunci. Don haka da wani zai zo ya ce wai addini ya ragu, duk abin da kaga addini bai faɗa ba bai da muhimmanci. Mun gani ba addini ba ne. Kamar da magabata suke cewa ma lam yakun dinan zak lam yakun dinan yau. Duk abin da a can da ba addini ba ne, to yau kuma bai zama addini. In dai har yadda ake biyan buƙata da wajen zaɓen inda za a biyan buƙata, ka duba tun yoshe muke magana akan yadda za a biya buƙata, kai har yadda za ka zama, yadda za ka fuskanta, in za ka biyan buƙata, duwatsun da za ka ɗauko, kada ka ɗauko abin nan abinci, kada ka ɗauko ƙashi, kada ka yi kaza, duka fa a biyan buƙata fa. Wannan fa ba a ko shiga cikin tsantsar ibada ba, musulunci ya gwada mana wannan. To ina min babi abin da ya zama ibada, aiko in kaga musulunci bai ambace shi ba addini ba ne. Haka ne?
Ma faratna fil kitabi min shay. Al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Don haka duk abin da ba addini ba a lokacin magabata, har duniya ta nade bai zama addini. Wannan kenan. Fatar Allah ya sa mu dace, Allah ya ganar da mu abin da Allah ya ganar da mu, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ka ba mu shugabanni na gari masu tausayin al'umma. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladashi. Kuskure, Allah shafe cikin zukata ya gafarta muna. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.